Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 33. Salati Fala ya ɗauka lokaci guda, ga mahaifin yaron an nuna yana kuka yana bayani a cikin TV. Hankalin kowa mai tashi nan mace ta ce, "Oh, wannan duniya ina zaki da mu haka? Yanzu wani ɗaukan alhakin ne wannan ƙaramin yaro haka a ce wai ƙato ya mishi aika aika haka babu daɗin gani." Maji, bar na je na dawo. Abin da ya faɗi ke ne miƙe bar falon. Ashe yana fita asibiti ne na fa gurin da aka sanar a kai taimakon yaron nan. Dan Sadauki ya ba da kuɗin aikin 200,000 da na sayan magani, amma ya ce kada a faɗa wa mutane shi ne. Amma duk da haka abin yanzu bai ɓoyuwa don saboda al'amarin midiya da yayi yawa. Da dare muna zaune falo sai hira ake, yana tare da uwar shi suna maganar da ta shafe su, amma mu hankalin mu baya kansu ma. Maganar da ake a TV ya mayar da hankalin kowan mu akan TV din. Labari ne ake akan yaron da aka nuna ɗazun da yamma. Dan suke sanarwa cewa an samu wani matashi mai kishin ƙasa da addini, shi ya zo ya biya kuɗin aikin yaron tare da ɗaukar nauyin duk wani maganin da za a yi wa yaron har ya ji sauƙi. Wannan ko ba kowa ba ne ba sai matashin da ke tashi muke alfahari da shi a cikin garin nan, wato UF. Shahararren ɗan wasan ƙwallon nan da ke bugawa ƙasa ƙwallo, yanzu a yau ne kuma muka samu labarin ya tafi wasu unguwanni na talakawa inda yawa mata da yara marayu kyautukan kuɗi da kayan abinci da sutura. Waya ya ɗauka ya kira wani namba zai fara magana, ya ga wani irin kallo da uwar shi ke mashi na mamaki. Yanzu dan na ce kada a nuna wannan abun, da na ce kada a nuna wannan abun sai da kuka nuna. Sai ko mai labaran yake faɗin. Duk da ya ce mu ɓoye shi kada mu faɗi wani alheri na shiga al'umma. Mun ga ya dace ne mu faɗa duniya da matasa masu hannu da shuni irin shi su kishi da halin shi su ma. For God's sake, ban ji daɗin wannan nuna program ɗin nan ba da aka yi da kasa aka yi ba. Cikin fushi kashe wayan nashi. Sadauki muryar mace ce ta katse shi cewa da shi, wani alheri haka da kake a cikin gari ba mu da labari. Duka da kanshi ya ƙasa yana cewa, Maji, Annabi Rahama ya ce idan zaka alheri ko hannun hagunka kada ya sani. Amma kin ga mutanen da sai da suka bayyana ni a fili haka ko? A ɗakin Umma kuma tana ganin abin da ake faɗi ana yaban Sadauki, ta ce cikin wani irin tsawa, dala kwashe wannan shegen ƙaryan haka kafin na bata muku rai. Dole yaran suka kashe TV suka kunna kaset suna kallo, ba da ran ya so ba, dan sun fi son su ga labarai akan dan uwansu, saboda yanzu akan shi har wani jiji da kai suke a gari. Baba kuma yana zaune a falo, shi ya ga wannan labarai sai cewa, Allah na gode maka da wannan baiwa da kai mun ta tsatsona. Gidan Hajiya Saude kuma tana kallo ta ja tsaki tana cewa, aikin banza. A dai ƙarata can sai ga yarta ta shigo ɗakin tana cewa, yanzu ake mun waya wai an ga yayi Sadauki yana raba alheri a TV. Ki rufe min baki ki raba ni da zancen wannan mashayin mai kyan dan maciji. Na faɗa miki fita zancen wannan mara mutunci yaron tunda ba shi da tarbiyya ko kaɗan. Rahama ta ce, mama, amma ni gaskiya na faɗa miki fa ina son sa ko da a hakan ma. Ba za ki so shi ba na ce, yaron da aka ce idan ya sha har fitsari yake yi a wando da amai kaca kaca shine zaki wani ce na barki ki aure shi. Bata karasa magana ta ba Rahama ta kai ta bar ɗakin cikin turo baki gaba. Washe gari muka baƙuwa a gidanmu, kowa bai santa ba, sai dai ta shigo gidan tana taku ɗaiɗai da ita tana tambayar mahaifiyar UF. Mama Asiya ta yi mata nuni da ɗakin Maji cikin binta da kallo, ke kuma daga ina? Tana cewa, oh, mun shiga uku, UF kuma a gidanmu kamar gidan wasu karnuka can, mukan wannan yaro ya zama mana jafa'i a gidan nan wallahi. Daga ƙofa ta tsaya tana mana ta ce, salamu alaikum. Daga cikin muka amsa mata. Ta shigo, yar gaya ce ta ƙarshe, ga kyawu ga ilimi yana nuna kanshi a fili. Sai ta zauna take cewa Maji ta da ɗan zaudowa saman kujera, ina wuni mama? Lafiya ƙalau, yanzu mace ta ce. Kun zo lafiya? Ta amsa da fara'anta. Lafiya ƙalau mama. Sai suka shiru, mace ce ta ƙarfin halin faɗin, ban fahimce ki ba dan ban shaida ki ba yar uwa. Mama, baki san ni ba? Well, na dai zo ne nan don yaron ki Umar UF. Ni yar Adamawa ce, ina son na auri yaron ki ne, shi kuma ban samu kanshi ba, shi yasa na ce bari na zo na nuna kaina gare ku. Don Allah ko daɗi din shi yana gida shi ma mu gaisa da shi dan ya san ni na san shi. Iko Allah, an ji mace ce, mahaifin nashi yanzu baya nan, ya tafi kasuwa. Ta ce, okay, ba matsala, ai ina garin za mu ga juna da dare idan ya dawo gida. Sai ta wani haɗe kafanta ɗaya saman ɗaya tana taunan chewing gum a bakin ta ƙaƙas. Muka ido muka zuba mata wannan fitsara haka, wai za wannan zamani ina zaki da mu ne haka? Kai a lokacin dai muke kam. Juya ta inda muke zaune tana cewa, sannan ku ba 'yan mata, ya wuce cikin ɗaga mana hannu. Ni dai na miƙe zuwa ciki na haɗo mata kayan drinks na kawo mata, ta karɓa tana cewa, yauwa, na gode fine girl. Waya ta ɗauka ta kira layin shi, mun dai ji tana ce mishi ya zo gida, ga ta nan ɗakin mama. Na san tambayar ta yi wata mama, sai ce mishi tai Mamsima na ta Sokoto. Dama na kusa ƙarasa abinci ne kawai na tashi shirin fita zuwa kicin na duba girki na, na samu ya dahu, na tsaya na haɗo ma baƙuwar mu abinci mai kyau da shi. Daga kicin ina jin muryarta tana waya, sai.
Kira abokan take tana faɗa musu ta zo Sokoto, yanzu haka tana ɗakin mom ɗin UF a zaune. Sai gashi da saurin shi ya iso gidan tun a ƙofar gida ya shaida daga sai take ta zo garin don ganin motarta da direba da yayi. Tunda Sadauki ya doso falon, ya ji wani irin ɓacin rai ya kama shi. A ran shi yake faɗin, wai me mata suka mayar da kansu ne yanzu? Ya shigo da Salma a lokacin na fito daga kicin ɗauke da abinci da zan bawa baƙuwar mu. Tana ganin shi ta saki wani shu'umin murmushi tare da cewa, "My man, you think I'm joking ko?" Ta wani langaɓe murya tana cewa, "I really miss you a lot and I can't keep it. Dole na biyo ka dan na zo na ganka kuma na ga su mama da little sisters ɗin mu." Sadauki ya ɗan shafa sumar kanshi da hannun shi na hagu, ya ɗan kalli inda mace take zaune cikin kallon ikon Allah. Ya sai yau sun ga fitsara a gurin Fatima ba kaɗan ba, don ita ba ta da kunya ko kaɗan. Ta ce, "Na ga ka wani ɓata rai, ko you are not happy with me here ne?" Ya ce cikin yanayin su na 'yan duniya, "No, ba haka ba ne ba dai, ban dai expecting ɗinki a nan ba ne ba." Ta ce, "Ai na faɗa maka zan baka surprise dama. To gani yau a Sokoto kuma ɗakin Momsi." Ya ce, "Saukan yaushe?" Ta ce, "Wallahi ɗazun nan na iso, dama na san ba zan sha wahala ba wurin gane gidanku ba don ka shahara. A Kaduna na kwana, shi yasa ka gan mu a wannan lokacin. Amma fa gaskiya akwai nisa." Ya ce, "To ya hanya?" Sai wani harar da idanuwanta tare da langaɓe kanta ta ce, "Hanya lafiya ƙalau tun da na ganka." Sadauki ya ji inda mace take zaune ta haɗe rai ba yabo ba fallasa a fuskanta a lokacin. Ni na ji abincin ina cewa, "Ga abinci na." Ta ce, "Yawwa, sanin little sister, waya sunan ki tunda na zo ke faman wahala da ni?" Sai na ɗago daga duken da nake na ce, "Bintu." Ta ce, "Wow, sunan mu ɗaya da ke ashe. Amma ki daina cewa kanki Bintu kamar wata yar ƙauye, a kira ki da Fatiman ki kawai. Ai nice nice name ne sunan mu." Sadauki ne kai zaune daga ɗayan kujerun nan. Baƙo ta mai da hankalinta akan shi suna hira jefi jefi. Wanka na shiga na fito na saka wani dogon riga light green mai kamar bubu daga sama. Ƙasa an mishi shape ya fito da sura na ɗaura ɗan kwalin shi a kaina. Sam na manta cewa da baƙuwa a falon. Na fito ina cewa, "Anta Amira, wai yaushe ne za mu tafi gaida baban su Amata? Wannan pretty din ita ce last born ɗin mu ne? Gaskiya tana da kyau sosai wallahi." Kamar ba zai amsa mata ba sai can ya ce, "No, ɗaya sister ɗin maman mu ne. Ita ga dai sister ɗina na Amira, ga Maryam, ita yanzu a matsayin last born ɗin mu, ita ce a matsayin last born ɗin mu. Yanzu ita wannan ɗin ba blood sister ɗinka bace ba?" Ya ce ɗan hasale, "Na faɗa miki da muke da ita ko?" Ta kira haɗe fuskanta ta ce, "There is problem here." Ya ce, "Akan me fa?" Ta ce, "No, bar shi, ina dai magana ne kawai." Maji ba ta fadan ta shiga ciki don ba ta iya ƙarasa haɗiyar takaicin da ya zo mata har ɗakin ta yau. Wannan abun haka babu kimtsi take kiran kanta da suna wai surukarta. Ina kai duniya, kowa da tashi matsalar da yake nan. Yanzu ita haka duk rabin jiki kusan tsirara shine wai ta zo nuna kanta a gurin surukai a haka. Kai, wannan tambaɗewar da fitsara da me ya kama ne haka? Tun daga wata uwa duniya yarinya ki taso ki ce wai kin zo gurin namiji. Ban kai ga zama ba na jin muryar mace tana kira na daga ciki. Da sauri nake na miƙe na tafi gurin nata. Zaune take saman gadonta, hannunta yana riƙe da counter na zikiri. Take ce mini, "Har yanzu wannan fitsarar baƙuwar taku tana nan ne? Bata tafi ba kenan ko?" Nace, "Ai na zaci a nan za ta kwana don na ga daga nesa ta fito ko." Tsaki ta za ta da kawar da kanta gefe ta ce, "Yaro zai ja min wani sabon abin faɗe din a gida. Ya zan yi na faɗa mishi ya gaggawan fita da ita gidan nan kafin mutanen gidan nan su ankara da ita?" Na ce, "Mama, ba ni wayanki." Ta miƙe gurin sunan shi, ta miƙo min gurin sunan shi, na mashi message kamar haka: "Ka gaggauta fita da ita kafin mahaifinka ya dawo ya same ta a nan." Na tura mai, ina tura na fito daidai ya fara karanta. Wani kallo ne kallon ko ke ko ya bi ni da shi. Na ce, "San da zama ko?" Wani kallo ta watso min kamar ta san ni ce na turo mai da sako yanzu. Ta ce, "Yauwa." Amira ta ce, "Yau za ki koma dai ko?" Murmushi ta tare da gyara zama ta ce, "A'a, har kun gaji da ni ne kenan?" Amira ta ce, "A'a, mutum ai bai gajiya da bakon shi." Yana gama karanta message din ya daki kan shi, sai da muka yi tozali da shi ina kallon matar. Harara ya ƙara watsa min, niko ne mishi dariyar mugunta a fakace. Muryar shi muka je na faɗa, "Fatima, mu je na kai ki inda zaki sauka kafin dare yayi." Cikin diriri ciwon. "Me kake nufi da hakan? Ba nan zan sauka ba ne ba gurin mamsi ba?" Yace, "Baki da hankali a cikin gidan namu zaki sauka dan baki da kunya? To mu nan ba haka al'adar mu yake ba." Yace, "So ki tashi na kai ki kafin dare, ban san daɗi ya dawo ya same ki a gidan nan haka. Dan ban ba haka al'adar mu yake ba." Ta miƙe dan dole ita ma ba shi ta miƙe tare da ɗaukan handbag ɗinta tana cewa, "Ina mamsi mai sallama?" Yace, "Ta shiga alwala kenan." Yana gaba tana bin shi a baya suka fice daga gidan. Aiko ba su daɗe da fita ba sai ga baba ya dawo daga kasuwa a lokacin. Sai da suka bar unguwar ya sauke ajiyar zuciya tare da cewa, "Look Fatima, ba wai na miki wulakanci ba ne ba da haka, amma idan har mahaifina ya dawo ya same ki a gida akwai matsala babba wallahi.
Ke kan kin sani wannan tsarin da kika zo da shi ba tsarin mu ne na Hausa Fulani ba. Sai wani war da idanuwan ta ce, ni ma na san da haka, amma ban ɗauki wannan a wani abu ba can da zai kawo maka matsala kamar ka babban yaro irin haka. Ya ce wai ma ba wannan ba, me ya kawo ki garin nan ne wai Fatima? Fatima ce wani murya da cewa tare da kallon shi cikin wani yanayi ta ce, matsala aka samu da na ji ka ce an maka mata a gida ana batun auren ka, shi sa na kasa zama, na ga gara na zo a yi ta ƙare kawai a gaban iyayenka. Sadauki ya katse ta da cewa, da kika zo gaban iyayena ki ce musu me? Ya ce, look Fatima, da farko na so na karɓi buƙatunki gare ni, amma yanzu hakan da kika yi min duk kin jagula komai, don haka I don't think zan iya ci gaba da zama da ke kuma again. Ran Fatima ya soso da jin magana da Sadauki mata, sai dai dole ya sa ta daure domin tana son guy ɗin matuƙa. Da sauri ta juyo gare shi tana cewa cikin haɗa hannayenta biyu guri guda tare da murya cewa ta ce, dole UF, kada kai fushi da ni. Yin fushinka a kaina zai iya jefa ni cikin mawuyacin hali a rayuwana sosai. Wallahi don na mutu da son ka sosai wallahi. Ya wani guntun tsaki tare da kawar da kan shi gare ta yana cewa, dan me zaki biyo ni har garin mu dan baki da hankali? Ta ce, kai haƙuri, wallahi duk na ruɗe ne da ka faɗa min zaka yi aure, na rasa me zan yi a kai, shi sanya kawai na biyo ka har nan. Sadauki ya ƙara jan tsaki ya kalle ta a wulaƙance ce, na faɗa miki cewa an yi min mata a gida kuma ba zan canza maganar iyayena ba insha Allahu a kaina. Yace kuma ki sani na ƙyale ki ne yanzu dan garin mu kika zo, don haka yasa na ƙyale ki, dan ba haka ba da na ɗauki mataki akan ki sosai, dan ba zan yarda ki haɗa ni faɗa da iyayena akan ki ba ki ja min wulaƙanci a gidanmu ba. Ya haka mota da ƙarfi cikin five star hotel suka shiga, da alama ran shi ya kai ƙololuwar ɓaci a lokacin. Dan Fatima ta kifa kai ta fara kuka tana roƙon shi akan yayi haƙuri ya aure ta, za ta zauna da shi da wata su zama matan shi biyu kenan. Ta ce, na gane wannan farar yarinya da na gani ita ce proposal ta ka, don na ga ta fiye shegen kyawu. Yanzu akan wannan ƙaramar yarinya kake min haka? Me zaka gani a gurin yarinya ƙarama haka ne? Please. Cikin kuka take magana. Yace, look Fatima, na faɗa miki tun farko haɗuwar mu ni ba mazinaci ba ne ba, kuma ban iya neman mata ba. Ina under control ɗin iyayena ne. So ki akan ki na saba da su ne? For God's sake, don haka ki sauka na sama maku a masauki, da safe sai ku hama hanya ku tafi. And kuma na roƙe ki, tun magana bata kai mu ga ɓacin rai ba, kada ki ƙara shiga harkata. It's over haka nan. Ne ya buɗe mota da zuman ta fito su shiga, ya kama mata masauki, sai ma kunya da yake ji kada wasu su gan shi da mace a zaci ya zo yin wani masha'an ne. Cikin kuka ta ce, no, ka bar shi, za mu koma Kaduna mu kwana, gobe na koma Abuja. Ya ce, yes, it's better, it's better for you. Dan ta fito ta shiga motar ta, direba ya ja ta tana kuka suka kama hanyar Kaduna da yamma lis sosai. Ya sake numfashi duk da ya ji tausayin ta, ya san wannan shine kawai hanyar da zai bi ya samu kanshi daga shu'umancinta a kan shi. A gida kuwa mace ta kai ƙwaƙwalwa da ɓacin rai, sai jiran shi take dawo. Da ya dawo, yara ya ba saƙon maganin mama da kuma kaji da drinks da ya sayo musu masu sanyi. Ya ce a ce yana masallaci zai yi sallah. Mama ta ce ko ma dai me zai yi, zai iya shigo ai ya same ni a gidan. Bai shigo ba sai da suka sallame sallar isha ya shigo cikin gidan. Kannan shi na gaida shi amma bai iya amsa ba, don shi yana kan mahaifiyarsu, don jira yake ji me za ta ce mai shi. Ya zauna, Amira tana faɗin, yaya ka dawo, ya baƙuwar tamu take? Nan ma shiru ya mata, bai ci mata ofan ba. Sai take cewa, a can ka barta ne? Dole Amira ki bar na huta haka nan mana da wannan tambaya ya ishe ni wallahi. Haba ga ki kamar 'yar jarida. Zama ya babu wanda ya ce kala a cikin su, sai zuwa can mace ke faɗi. A da can baya idan an ce min kana hulɗa da mata ba zan taɓa yadda ba, ko ma waye ya faɗa min. Amma yanzu da yake ka fara riƙe kuɗinka, kuɗin kanka, gaskiya na mamakin ganin irin wannan yarinya a ce wai da su kake harka. Allah ya cece ni in ba kuma wani sabon rayuwa ne ka bulle min da shi ba, a ji daɗin yi min sabon zagi a gidan nan ba. Maryam na gaba ina bayan ta muka fito daga cikin ɗaki, mun samu mama tana mishi faɗa sosai kan wannan sabon halin da ta gani a gare shi. Maryam ta yi tsagal tana cewa, ni dai kwata-kwata ba ta yi min ba, mace haka yar bariki ga ta nan ita dai sai ka ce wani iskanci take yi wa mutane, wai wayewa kenan. Maryam, ba ga kunan da irin ta a gida ba, ina yanzu Nafisa haka take shiga sai kaya ya matse ta sosai, surar jikinta yana waje. Amira ke faɗin haka wa Maryam. Ta ce idan zagi zagi ne kuma ai akwai shi a gidanku. Maji dai faɗa sosai take mishi akan mutum ya hankali da duniya kafin ta ƙure mashi, dan duniya ba matabbata bace ba. Bai magana ba sai chatin da yake da wayar shi, a zaton mu da baƙuwar shi yake hira kafin ya fita zuwa gurinta. Amma har dare muna ɗaki zaune tare da shi, sai hira yake da wayar shi kawai da amsa kuma call. Mace ta ce da kamar mutane a can me za ta ci? Sai a lokacin magana ya ce, sai a lokacin yau majin magana ya ce sun tafi. Ta ce a cikin daren nan suka tafi haka ba su gudun dare ya musu a hanya. Bai ce ufun ba, yana zaune har dare 10 da wani abin ya miƙe yana faɗin zai tafi ya kwanta. Suka mai sai da safe Kaina na duke ina karatu tun zaman shi ban yi magana ba a falon. Wannan kenan. To Mariya duk zirga-zirgar da ake a asibiti hankalinta a tashe yake, gashi ta buɗe kuɗin bankin ta asusu da take tarawa wanda Sadauki ke kawo mata bai kai ko 20,000 ba dama wanda take tara da kuma wanda take tara a gida duka gabaki ɗaya. Kafin wani lokaci har labari ya zaga gari ko ina, 'yan sanda suna neman Cisco. Ya gudu ya ɓoye gidan abokin shi can wani unguwa. Amma haka bai sa an fasa bincike ba don a gano shi. Don har hukumar Human Right ta san da zancen a hannunta yake a yanzu. Mahaifin Aliyu bawan Allah kamilin mutum abin tausayi sai kuka yake kawai ya a fili ya a zuciyar shi. Ya rasa ina zai saka kanshi ya samu kuɗin da zai ceto rayuwar yaron shi Aliyu. Haka yasa wani matashi da ke jinyan dan uwan shi a ɗakin ya ji tausayin bawan Allah sosai. Shine yake sanarwa a gidan rediyo da kafafen yaɗa labarai na cikin gari don a tallafa wannan ɗan ƙaramin yaro da ke shan wahala. Shine har Allah ya taimake su labari ya kai ga idan matashin ɗan ƙwallon da suke da shi a garin, wato UF Umar Faruk Abubakar ya ji sanarwa. A lokaci guda ya je ya biya kuɗin aikin tare da ba da kuɗin maganin da wanda yaron zai ci abinci har da iyayen shi ma. Mahaifin ya rasa bakin da zai yi wannan matashi godiya, sai dai ya fara jero mashi addu'o'i masu ma'ana a cikin rayuwar ɗan adam kawai, tare da fatan samun nasara a rayuwar shi ga duk abin da ya tunkara na alkhairi. Sosai ya ji daɗin wannan addu'an wannan bawan Allah, sai yake gani ai kawai kamar an zare mai wani dutse mai nauyi ne a jikin shi tun lokacin. Kwana biyu yana zuwa ziyarar su idan yana gari don ya ga haufa jikin yaron yake yanzu bayan an mashi aiki. Sai da malam ya ga ɗan shi ya samu lafiya sosai ne wani yammaci ya zo gida ya wanka ya samu Mariya ita kaɗai a gida, yaran sun fita zuwa makaranta. Ya ɗauki bucket da ɗebi ruwan wanka, sai ta zo za ta karɓa ta ɗebo mashi, ya ce a'a ki bar shi dan yanzu ba zama na ke a gidan nan ba. Wannan kalmar ya tayar wa Mariya da hankali har ya fito ya shirya ya fita daga gidan tana cikin tunanin kalaman shi. Ba ɓata lokaci ta samu uwarta da zancen da ya faɗa mata, nan uwar ta faɗa tana faɗin shi wani irin mutum ne da bai san kaddara ba. Ko da talla ko ba talla wannan al'amari rubutacce ne ga yaran nan. Don haka ki bar shi zai faɗa wa iyayenki maza su same shi a ji me yake nufi. Sai dai bata san ya riga da ya magana da mazan gidan nasu ba. Tana samun su da zancen suka ce babu ruwansu, su je su duka su bata, su da suka bata sai su gyara abinsu da kansu. Ne je gurin malamin shi inda yake ɗaukar karatu har yanzu a mishi ciki yar bazawara ko da ƙauye ne ya aura kawai ya huta da halin Mariya. Shi ko Sisko bai sai bayan kaman kwana 20 yana ganin an manta da zancen sai gashi ya fito. Dama akwai 'yan sandan farin kaya da koyaushe suna zagaye suka tafke shi sai police station na aka fara jibgar shege ana gana mashi azaba sosai. Wannan kenan. To zancen auren mazan gidanmu su yaya Imrana an ce sai budurwar shi ta ƙare karatun NCE da take yi za a yi masu aure. Sauran watanni su ƙare karatun su, abin da ya dakatar da zancen ma kenan. Amma umma kullum akan zancen auren yaran nan ya tashi, zan yi abu kaza, za mu yi abu kaza take faɗi ita da mama Asiya. Wani lokaci sukan yi hira ne don mace ta ji haushi ko takaici. Ga su a kullum cikin saka kunne suke don su ji ko Sadauki na neman wani guri su je su sake ɓata zancen. Wata ɗiya ƙawar maji uwar ta so a haɗa su kamar mai, amma Sadauki ya ƙi yarda da zancen ya ce shi aure baya gaban shi tukunna. Amma su Umma na ji sai ga su gidan suka kai suka mai ƙarfi, matar ta ce ta san da zancen ai ita ce mata ce a haɗa shi da ƴar tata, shi yaron ne ma ya ƙi yarda. Suka taso da kunyar su suka dawo gida da kunya da baƙin ciki. A haka kwanaki ke shuɗewa suna koma sati zuwa watanni, karatun mu sai ci gaba yake yi sosai ba kama hannun yaro. Yau ni kaɗai na fita zuwa makaranta don Maryam ta gama exam, ita ban jin daɗin fita amma haka na daure na fita. Sadauki da ya kai wata 2 ƙasan Turai ya dawo, wannan tafiyan arziki ne sosai yayi don ya samu maƙudan kuɗi a can. Sai da na dawo na samu sun yi baƙo, dan takura ya dawo ban same shi a gida ba, ya fita don sun ce tun safe suka sauka a garin. Amma na samu tsaraba masu kyawu har da waya da Maryam ta ce ya canza mana ya sayo mana. Sai da dare kusan 9 ya shigo gidan da sayayya abubuwan buƙatu irin su Sheltox, sabulun wanki, abubuwa masu yawa da ya ce a rarraba a ba wa kowa nashi tun a bakin motar shi. Ya dinga ba almajirai suna kaiwa sauran fat ɗin gidan suna kaiwa kowa nasa. An shigo da namiji kenan sai gashi ya shigo yana waya. Ya wani irin haske ga wani irin ɗan saje da ya bari a fuskar shi, da ganin shi komai dai ya zauna. Har ya zauna bai daina wayar da yake yi ba sai da ya ɗauki lokaci a hakan yana wayar shi. Jin ya gama waya ya sa na fito daga ɗakin mu dan ne mai sanda zuwa da kuma godiyar tsarabar mu da ya kawo mana. Still da waya a hannun shi haka dai na daure na ce yayi sanda dawowa. Mun ga tsaraba mun gode. Sai lokacin ya ɗago kai daga abin da yake yi a wayan nashi. Idanuwan shi masu kama da shi ya zana su akan shi. Ya yaba min sai ka ce wani tsohon maye. Yana son ya buɗe baki ya amsa min amma kuma ya kasa magana a lokaci guda saboda gabaki ɗaya na canza mai. Ya wani irin kwarjini a fuskar shi. An na ta gaban shi na wuce zuwa gurin TV na ɗauko littafi na amma bai samu damar amsa min ba.
Ina ba da baya lumshe idanuwan shi a hankalta da saurin kawar da idanuwan shi a kaina. A ran shi yana cewa, me maji ke bawa yarinyar nan ne haka wai suke canzawa lokaci guda? Ya manta cewa da bazar shi suke taka rawa yanzu gabaki ɗaya gidan, dan yanzu ko abinci baba ya daina saye, Sadauki ya ɗauke mashi nauyin hakan gabaki ɗaya. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.